Bismillahir Rahmanir Rahim. Godiya da yabo masu yawa cikin kaskantar da kai da tawaru da shauƙi zuwa ga Allah sun tabbata gare shi tabaraka wa ta'ala, maɗaukakin sarki, wanda ya kimsawa wato masu tsoronsa da ƙasƙantar da kai, taushin zuciya da kuma tsoron Allah tabaraka wa ta'ala. Yana faɗi tabaraka wa ta'ala, Allah shine wanda ya saukar da mafi kyawun zance, mafi kyawun magana, wato shine Alkur'ani, littafin nan wato wanda ke kama da juna cikin dukkan wato abin da ke ciki na ayoyi, ko na umarni, ko na hani, ko na kwaɗaitarwa, ko na tsawatarwa, ko na kisoshi, ko na jawo hankali kan dukkan abin da ke ciki ya yi kama da juna, kuma wanda in ka sami irinsa a can sai ka samu wato irinsa kuma a can, don ƙoƙarin wato ƙara ƙarfafa imanin bayi, wanda wato zukatan mutanen kirki ka yi ɗarɗar ya kuma yi laushi, wato jikunan wato bayin Allah mutanen kirki masu tsoronsa ka yi laushi, kuma jikunan nan su yi ɗarɗar. Hakanan ma wato zukatansu sai ka ga sun yi taushi zuwa ga ambato na Allah. To irin wannan tagomashi, irin waɗannan kyautu shirya ce ta Allah da ke shiryarwa ga wanda ya so tabaraka wa ta'ala. Allah ya sa muna daga cikinsu, Allah ya sa muna ciki. Ina shaidawa babu abin bautawa da gaskiya sai Allah Tabaraka wa ta'ala, wanda ya sanya wato taushin zuciya da kuma tsoronsa da kuma jiki ya yi la'asiri makyarkyata, ya sanya waɗannan kyawawan manya-manyan ɗabi'u cikin waɗanda ya so cikin bayansa. Allah mara roƙo mu ma ya ba mu namu rabon tabaraka wa ta'ala. Na kuma shaidawa lalle fiyayyen talikai Annabi Muhammad bawan Allah ne kuma manzansa ne, wanda shi ne mafi kyautata munajati ai ganawa da Allah Tabaraka wa ta'ala, sannan kuma yake wato zub da hawaye dan tsoro na Allah, dan kuma bege da shauƙi zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah kai salati da sallama, tsira da aminci na musamman ga fiyayyen bayinka Annabi Muhammad, shugaban masu tsoron Allah, shugaban masu taushin zuciya, shugaban masu tsoron Allah, shugaban masu zikirin Allah, shugaban masu yaban Allah, shugaban masu tsarkake ibada zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah, wannan salati ya zamto na har abada, har zuwa ranar tsayuwa gaba gare ka. Allah Tabaraka wa ta'ala, ka ƙara wa annabi daraja da tsira da aminci. Sannan aka yi wa musulmi, ga fassarar khutbar mu a yau da yardar Allah Tabaraka wa ta'ala za ta kasance ne akan daɗi da kuma garɗin ganawa da Allah Tabaraka wa ta'ala da kuma yin kuka saboda wato tsoronsa tabaraka wa ta'ala. Masoya 'yan uwa musulmi, masoya 'yan uwa musulmi, masu azumi, masu tsayuwa, ga tambaya: washin ka taɓa ɗanɗanar garɗi da zaƙin ganawa da Allah Tabaraka wa ta'ala, wanda ta sanadin haka idanuwanka suka cicciko, ka zub da hawaye kana mai Saboda wannan daɗin ganawa da kai da Allah Tabaraka wa ta'ala, kana kuma mai tsoronsa, kana mai ƙasƙantar da kai gare shi, kuma kana mai bege zuwa gare shi. Shin ka taɓa wannan, ‘yan uwa musulmi? Wannan wani matsayi ne na garɗin ibada, na zaƙin ibada, na daɗin ibada da mumini ya kamata a ce ya samu. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba mu. Wasu daga cikin mutane waƙa ce take sa su su ji daɗi su zub da hawaye. Waƙa da abin da ke cikin waƙa shi ke iya kaɗa zuciyarsu har su zub da hawaye. Wasu ƙwallo ce ke sa su zub da hawaye saboda sun ji daɗi, saboda wato tim ɗinsu ko club ɗinsu su yi ci, saboda haka wannan ya motsa shi har ya zamanto ya zub da hawaye. Wani siyasa take sa shi yake zub da hawaye, wani abun duniya, kuɗi ke sa shi ya zub da hawaye, wani matsayi ne, wani kuma wata martaba ce take sa shi ya zub da hawaye. Wannan zalika mablaghuhum min al-ilm, wannan shine iyakacin wato magariyar tike wasu ta ilimi kenan, magariyar tike wasu ta wato ilimi kenan. To da haka, yan uwa musulmi, idan dai lallai ka zamanto kana buƙatar ya zamanto ka samu wannan garɗi na ganawa da Allah, ɗanɗano mai zaƙi na munajati da Allah Tabaraka wa ta'ala, to fa babu wani lokaci mafi dacewa, babu wani yanayi mafi dacewa fiye da watan Ramadan, musamman kuma 10 na ƙarshensa, inda Allah Tabaraka wa ta'ala ke sakkowa zuwa saman duniya a sulusi na uku na ƙarshe na dare. A duk dararen duniya Allah Tabaraka wa ta'ala yana sauka tabaraka wa ta'ala da wato gafara da rahma da yaya musiba da amsa addu'o'i. Allah Tabaraka wa ta'ala yana faɗin, shin akwai mai roƙona in amsa masa? Wane ne mai roƙona in amsa masa? Wane ne zai roƙe ni don in amsa masa? Wane ne mai kira na don in amsa masa? Waye mai roƙona don in bashi abin da yake roƙona? Wake neman gafara don gafarta masa? Wannan hadisi an yi ittifaƙi akan wato ruwayar wannan hadisi tsakanin Imam Bukhari da wato Muslim. Yan wa musulmi, to da haka tashi a kafar himma da dagewa ka ce gani ya Allah, ya Allah gani, ya Allah mai yawan gafara mai yawan rahma, ya Allah mai yawan kyautayi, ya Allah mai yawan jinkai, ya Allah mai buɗi ga bayinsa mai azurta bayinsa, ya Allah mai girma da ɗaukaka, gani ya Allah, gani ina kiranka ya Allah, gani ina roƙonka ya Allah, gani ina neman gafararka ya Allah. Ka ce gani, ka tashi, ka dage. Yan wa musulmi, bayan kwana ɗaya ba za mu shiga 10 na ƙarshe ɗin nan. To saboda haka a wannan yanayi ya kamata ka wato yi ƙoƙari matuƙar iyawa kai ma ka samu rabanka, ka samu wannan alkhairi. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba mu, ya kore mana subhanahu wa ta'ala. An tambayi Imamu Ahmad ibn Hanbal rahimahullah cewa me ke tsakaninmu, menene nisan tsakaninmu da al'arshin Ubangiji? La ilaha illallah. Menene nisan da ke tsakaninmu da al'arshi na Allah? Sai yake cewa wato addu'a ta gaskiya Daga kuma zuciya wacce take mai gaskiya. Addu'a ta gaskiya daga zuciya wacce take mai gaskiya. Addu'a mai gaskiya daga kuma zuciya wacce take mai gaskiya. Da ka sai ka lalibi kanka, da gaske kake addu'ar, kuma zuciyarka ɗin tana da gaskiyar lokacin da kake wannan addu'a. Ibn al-Mubarak ya ce, na tambayi Sufyan al-Thawri, Allah ya yi masa rahma, mutum mumini da ya tashi zai yi sallah, wai wace niyya ya kamata yi ne? Ya ce ya yi niyyar cewa yana ganawa da Allah ne. La ilaha illallah. Ganawa da Allah. Wace irin ganawar daraja da martaba ce irin wannan? Babu ganawa mafi girma da martaba fiye da ganawa da Allah Tabaraka wa ta'ala. Allahu akbar. A yau inda wani mutum wanda yake irinka, wanda yake bai raya ka, bai kashe ka, bai azurta ka, bai talauta ka, wai kawai idan yana da wani matsayi, wato in ka ga yadda mutane ke suke nutsuwa, inda za su samu wannan lokacin da suke ibada ga Allah, da sun samu alkhairin duniya da lahira. To wannan shine hali da ake ce yayi niyyar cewa yana ganawa ne da Ubangiji tabaraka wa ta'ala, kuma wannan gaskiya ne, domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mai sallah yana ganawa da ubangijinsa ne. Ka gane munajati kake, ka gane ganawa da Allah Tabaraka wa ta'ala kake yi cikin wato ibadarka. Don haka sai ka koka yayin da kake ganawa da Allah maɗaukakin sarki mai karamci, mai jin ƙai, yayin da kake ganawa da shi, to koka zuwa gare shi. Duk koke-koken da kake da su, ka koka zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala, kuma kana mai sakankancewa a zuciyarka cewa zai baka duk abin da ka roƙe shi, kuma zai amintar da kai gabar dukkan wani abu da wato kake tsoro. Allah ya ba mu daɗin, ya ba mu garɗi da kuma daɗin ganawa da shi, ya sa ganawar mu ta zamanto cikin ladubba da wato suka kamata. Ya kai ɗan uwa mai girma, ya ke ‘yar uwa mai girma mai daraja, yaushe jikinka ko jikinki ya taɓa yin la'asar? Yaushe jikinka ko jikinki ya taɓa yin la'asar, sa'an nan sai kika ji hawaye ya zubo miki, ko ka ji hawaye ya zubo maka? Don me? Don tsoro na Allah, don wato shauƙi da bege zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Yaushe ne a matsayinka na musulmi mumini jikinka yi la'asar, kana ibada, kana tilawar Alƙur'ani ko kana tasbihi, suka ji daɗin ka sun su da hawaye? Yaushe ka taɓa yi? Yan musulmi, wannan abu ne da ya kamata a yi tunani, kuma ka lalabi kanka, ka duba, ka gani, ka jinjina, ka duba. Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi mana muwafaqa. Ku taho tare da ni don ku saurari abin da mai yawan gafara, mai ƙauna da soyayya ga bayansa Allah Tabaraka wa ta'ala yake karantar da mu don mu gane mai koyi na bayansa salihai, mutanen kirki, waɗanda suke tasirantuwa, suke ji a jika da ayoyinsa in an karanta tabaraka wa ta'ala. Ubangiji tabaraka wa ta'ala yake faɗi, kuma suna faɗuwa akan fuskarsu, suna wato masu sujada, kuma wannan yana ƙara musu tsoron Allah. Kuma suna faɗuwa akan fuskokinsu suna masu sujada, wannan yana Wato kuma yana ƙara suna kuka, wannan yana ƙara musu tsoron Allah Tabaraka wa ta'ala. Wani ƙaunin Ubangiji tabaraka wa ta'ala yana faɗi, yana cewa muminai bayin Allah, manya-manyan gidajen nan na annabawa da salihan bayi da suke biyo bayansu, idan aka karanta musu ayoyin Allah suna wato faɗuwa ne, suna sujada, suna kuka. Yasa Allah Tabaraka wa ta'ala a wani wurin yake faɗi, yanzu wannan magana ta Alƙur'ani, yanzu ga wannan Alƙur'ani ne kuke mamakin wai waye saukar da shi, kuna dariya ba kuka kuke yi ba. Yanzu haka zai kasance kuna dariya ba kuka kuke yi ba. La ilaha illallah. Yan wa musulmi, to ga misali cikin rayuwar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Abdullahi dan Mas'ud, Allah ya ƙara masa yadda, ya ce annabin rahama Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce karanta mun Alƙur'ani. Sai ya yi mamaki, sai ya ce kai zan karanta Alƙur'ani bayan kai aka saukarwa? Sai annabi ce ina so in ji wani ne ya karanta mu. Shi kenan ya ce sai na ɗauko Suratun Nisa'i ina karantawa har sai da na zo ayan nan da take faɗi, yaya al'amarin zai kasance idan kowace al'umma an tsaya gaba ga Allah don hisabi, aka zo mata da shaida a kanta, kai kuma aka zo da kai za ka yi shaida akan dukkan al'ummomin duniya baki ɗaya, annabi Muhammad. Sai annabi ce to tsaya haka, ya isa, ya isa. Sai da ya ce ya isa, sai na waiga in kalli Annabi Muhammad, sai ga annabi na kuka sallallahu alaihi wa sallam. Wannan shine abin da ake so mu koya yan uwa musulmi. Wannan hadisi ne da aka yi ittifaqi akan wato riwayarsa. Hadisin Anas, Allah ya ƙara masa yadda, ya ce Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam ya yi wato khutbar da ban taɓa jin irin ta ba sallallahu alaihi wasallam. A ciki yake cewa wallahi da kun san abin da na sani, wato da kun yi dariya kaɗan, da kun yi kuka mai yawa. Daga cikin abin da annabi ya faɗi sallallahu alaihi wa sallam. Shi kenan ya ce sai sahabban annabi duk suka rufe kansu, sai gunji ake ji na kuka daga sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Yan wa musulmi, wannan hadisi shi ma hadisi ne da aka yi ittifaqi akan riwayarsa. Hakanan wata rana Mutarrif Abdullahi ibn Shikhir yake cewa na je wurin manzon Allah Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, na samu yana sallah, yana sallah, sai ina jin gunji ta cikin cikinsa, zuciyarsa, kamar yadda ake ɗora tukunya wato da take tafarfasa, sai ina jin tafarfasa ta cikin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wannan hadisi ne wanda ke shi ma ingantacce. Abdullahi dan Umar, Allah ya ƙara musu yadda, ya ce lokacin da rashin lafiya ya yi tsanani ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, sai aka ce masa akan sallah, sai ce ku umarci Abubakar ya je yi muku limanci ya ku sallah. Sai Aisha, to Allah ya ƙara mata yadda, ta ce Abubakar mutum ne mai taushin zuciya ƙwarai, in ya karanta Alƙur'ani kuka yana rinjayarsa. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ku dai umarci Abubakar ya je ya sallah. Wannan hadisi shi ma an ittifaqi akan ruwayarsa. To ina nake, ina kake kai dan uwan musulmi? Me ya same ni, me ya same ka? Me ya same Me yasa zukatanmu a yau suke ƙeƙashewa, ba su iya yin makyarkyata, ba su yin ƙwalla, balle su zub da hawaye don tsoron Allah Tabaraka wa ta'ala? To lallai yi ƙoƙari ka tabbatar da cewa wato zuciyarka ta tausasa, kai ta roƙon Allah, ka kuma riƙa jin karatu ji wanda zai sa ka haka, kuma kai ƙoƙari ka zub da hawaye, sa'annan kai ƙoƙarin samun munajati wanda yake ka ji daɗi, wanda yake ka samu gardin munajati da ganawa da Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah madaukin sarki mutum yake roƙo ya taimake mu. Allah ka tausasa zukatanmu. Allah ka kinsa mana tsoronka. Allah ka sanya mana ji a jika da kaɗuwar zuciya don tsoronka lokacin da muke bauta maka. Allah ya yi mana masifa, Allah ya yi mana bala'i, Allah ya yi mana cutattaki, Allah ya yi mana kunci, Allah ya yi mana damuwa, Allah ya yi mana talauci. Allah ya haɗa kan musulmi, Allah ya dawo mana da lafiya da zaman lafiya a ƙasar. Ya Allah, halin firgici na tashin hankali da ta'addanci da sace mutane da tashin tashina da lalacewar 'ya'ya da samari, Allah muna roƙonka, Allah ka yaye, Allah ka taimake mu, Allah ka sanya mana da cikin masu rabo cikin wannan ibada. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.